Su sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran rana tare da ni Hafsat Ilyasu Dambo. Farko ga muhimman kanunsu. Hukumar alhazai ta jihar Kano ta ce daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta fara jigilar alhazan jihar zuwa ƙasa mai tsarki. Gwamnatin jihar Borno ta amince da ɗaukar waɗanda suka kammala karatun likitanci 'yan asalin jihar 40 don fara aiki a yankunan karkara nan take. Daga ƙetare, gwamnatin Ghana za ta ƙara lalurar ƙwaƙwalwa cikin jerin rashin lafiya da suke amfana da inshorar lafiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkunsu. Hukumar alhazai ta nan jihar Kano ta bayyana cewar daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta fara jigilar alhazai daga nan Kano zuwa ƙasa mai tsarki. Babban sakataren hukumar, Alhaji Abba Muhammad Ɗanbatta, ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa. Ga ci gaban rahoton tare da Ammar Wakili Shanono.
A cewar babban sakataren, halin yanzu hukumar su da kuma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna kan yin aiki tukuru domin ganin an fara jigilar alhazai zuwa ƙasa mai tsarki don halartar aikin hajjin bana da tuni wasu jihohin ƙasar nan suka fara jigilar maniyyatansu.
Ko dai maganar lokaci, muna ta tattauna da ita hukumar kula da aikin hajji da umra, domin jiha ita ke da dama ta zaɓi lokacin da za a ɗauka mata alhazai, amma a zuwa yanzu ko a yau mu a shirye muke 100% domin hatta guzurin alhazanmu bakin Allah, hatta biza su komi ta zama ready. Mu muke buga biza, ba ma kai biza a yanzu ofishin consul, a nan gidan muke bugawa. A yanzu haka idan da yau za a ce in fito da jirgi biyu da BTA ɗinsu da guzurinsu komi 100% yanzu haka yana ƙasa. Kuma mun tantance su, mun ba su jakunkunan su ƙanana, mun ba su uniform, mun ba su dukkan abin da ya kamata ga wanda hijabi da dukkan wanda yake abin nan. Sannan maganar jirgi, kamar yadda mutane ne ba su ganewa, kamar abu ne a kasuwa ko kuma ka ce a tasha. Kana da zaɓi idan za ka Zaria ko Kaduna, ka je tasha ka zaɓi irin kalan mota da kake buƙata. Wani ya hau bus, wani ya hau J5, wani ya hau waye, kana da zaɓi. Yanda ƙa'idar da tsarin yake shine, hukumar kula da aikin hajji da umra ta tarayyar Saudi Arabia za ta ba wa ƙasashe dama domin su je su fito da jiragen za su yi jigila a ƙasashensu, sannan kuma su kuma su tabbatar da ingancin dukkan takardunsu na shiga saboda diplomasiya ce.
Alhaji Abba Muhammad Ɗanbatta ya kuma ƙara da cewa a halin yanzu suna kan ƙoƙarin ganin an dawowa da dukkan maniyacin da ya biya kuɗin da suka wuce waɗanda aka bayyana za a biya a baya. A cewar sa, haƙƙin hukumar tasu ne na ganin an yi wa kowa adalci.
Kowane alhaji zai fito daga jihar Kano a bana zai biya kuɗi naira 2,449,607 da kobo 89. Ga wanda suka biya kuɗi naira 2,500,000, za a ba su ragowar kuɗinsu da bai gaza naira 40 ko 50 da wani abu ba. Kuma za mu yi refund ɗin kowane alhaji directly, zai ga kuɗaɗensa in Allah ya yarda a cikin asusunsa kamun ma mu tafi zuwa ƙasa mai tsarki.
Babban sakataren ya kuma bayyana irin roƙon da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi yayin wata ziyara da ya kai wa babban shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa Alhaji Kulle Hassan na cewar jihar Kano a halin yanzu tana da buƙatu kamar haka.
Haka kuma a cikin wannan, kamar yadda aka sani, akwai damuwa matuƙa ta abin da ya shafi allocation ko kuma kaso da aka ba wa jihohi, musamman ita jihar Kano. Kasancewar jihar Kano cibiya ce ta kasuwanci, cibiyar addinin Islama, kuma jihar da tafi kowace jiha ɗimbin al'umma a nahiyar Afirka, kuma Hausa Fulani Musulmi. Wannan ne ya sa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya yi amfani da wannan dama da kuma sake roƙa wa al'ummar jihar Kano dama domin samun dama ko ya yake na samun ƙarin allocation wanda shi mai girma shugabanmu ya yi alƙawari in Allah ya yarda sun rubuta takarda zuwa ƙasa mai tsarki. Muna fata in Allah ya so ya yarda in an samu wannan ƙari za mu gaya wa alhazai, musamman alhazanmu waɗanda suka bar kuɗaɗensu a shekaru 2 da kuma shekaru 1, waɗanda lokacin da muka ambata faɗin a rufe za a rufe ba su iya cika kuɗaɗensu ba har a wannan lokaci. Wannan shine kaɗan daga cikin ƙalubalen da muke da shi. Muna addu'a Allah ya amsa wannan roƙo da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ba mu ɗan ƙarin allocation don mu yi absorbing.
Idan za a iya tunawa dai, a ranar 11 ga wannan watan ne kashin farko na alhazan ƙasar nan suka isa ƙasa mai tsarki da suka fito daga jihar Borno, da a halin yanzu jimillar jirage 12 ɗauke da alhazai 5,178 suka isa ƙasa mai tsarki. Daga cikin jihohin da alhazan suka fara tashi akwai jihar Sokoto da Borno da kuma jihar Lagos da kuma Osun da kuma birnin tarayya Abuja. Ammar Wakili Shanono, Premier Radio.
Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta kaddamar da sabon kwamiti na zakka da hubusi da zai rinka karɓo zakka a lungu da saƙo na jihar nan domin tallafawa mabukata.
Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayyana haka yayin da ya kai ziyara gurin da ake gina wa hukumar zakka da hubusi ofishi na dindindin a jiya Juma'a. Ganduje ya ce kwamitin ya ƙunshi malamai daga bangarori daban-daban da 'yan kasuwa da masu ilimin zakka.
Wannan kwamiti da za a kaddamar nan gaba kaɗan an masa garan bawul. Malamai bangare-bangare sun ba da wakilci a wannan kwamiti na zakka. Na 'yan kasuwa manya-manyan su da na tsakiya da ma ƙananan su ma duka sun ba da wakilai a cikin wannan kwamiti na karɓo zakka. Sannan masu ilimi na zakka, ilimin addinin musulunci, wanda suka san hadisai akan zakka da kuma ayoyin Qur'ani akan zakka, su muka ɗora akan wannan al'amari domin su yi abin kamar yadda shari'a addinin musulunci ta nuna.
Abdullahi Umar Ganduje ya ce tun da aka kafa hukumar tana yin amfani da ofishi na aro ne kafin yanzu da ake gina mata ofis na kanta. Ya ce ofis ɗin yana da gurare daban-daban manya da za a iya adana kayayyaki domin yawan su don rabawa mabukata.
Kamar yadda aka faɗa, tarihin ofishin bada zakka tun da aka fara, wato suna amfani da ofishi na aro. To yau ga ofishi na dindindin an gina musu, ana gina musu. Wannan hukuma ta zakka mun yi mata garan bawul, an sake mata sabon tsari yadda yake al'umma za su samu wato yadda da dogaro cewa wannan hukuma ta zakka za ta samo zakka a hannun wanda ya kamata su ba da zakka, sannan a ba wanda kuma ya kamata a ba zakka.
Gwamna Ganduje ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Kano da su ba da taimako da addu'a don raba zakkar da aka samu kamar yadda addinin Musulunci ya tsara. Nan kuma jam'iyyar NNPP ta yi Allah wadai da yunkurin gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje na karɓo wani sabon bashi na naira biliyan 10 daga bankin Access da nufin gudanar da aikin sanya na'urar tsaro ta CCTV a faɗin jihar. Wannan bayani ya fito ne daga shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano, Haruna Umar Doguwa. Ya ce ba zai yiwu jam'iyyar NNPP ta naɗa hannu ta zuba ido wannan gwamnati tana laftawa jihar bashi ba tare da yin wasu ayyuka a ƙasa ba. A cewar sa, jam'iyyar ta NNPP tana kira ga majalisar dokoki ta bijire tare da kin yarda da ire-iren waɗannan buƙatu na gwamnan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce da yawan matasa 'yan shekaru 18 ba su da katin zaɓe a jihar Kano. Shugaban hukumar, Farfesa Riskuwa Arabi Shehu, ne ya bayyana haka a tattaunawarsa da wakilinmu Aminu Abdullahi Ibrahim. Ya ce akwai buƙatar waɗanda ba su yi rajistar zaɓen ba su gaggauta fitowa su yi, kasancewar a ƙarshen watan nan da muke ciki na Yuni ne za a rufe yin rajistar.
Mun fara wannan fiye da kusan wata 11 ina ji, kuma ƙarshen wannan watan na shidda za a dakatar da yin rijista. Shi yasa na kira waɗanda ba su da kati sabbi su zo su yi, waɗanda kuma ke da kati suna neman a gyara masu saboda ta lalace, waɗanda katin su ta ɓata, ko kuma masu son canza mazaɓa, tunda muna da sabbin mazaɓu.
To akwai alƙalima na su adadin waɗannan matasa da za a iya cewa ba su mallaki nasu katin?
A ba zan iya ba da wannan ba ai. Kaga tunda ai ina nake da alƙaluma na cewa ga, amma kai da hawan kowane titi ka hau a garin nan ka ga yawan matasa da dama za ka gani.
Ya ce tuni katin waɗanda suka yi rajista a kashi na farko da na biyu ya fito, inda ya buƙace su da su je cibiyoyin da suka yi rajista domin karɓar katin su.
Za ka je inda ka yi rijista ka karɓi ƙaramar hukumar da mutum ya zaɓa a ofis namu. Waɗanda suka yi transfer da masu damage nasu bai zo ba, amma wanda ya sabuwar rijista nasu ya fito. Su ma waɗanda nasu yi damejin kwanan nan Allah da za su kuma za mu sanar da al'umma. Laifi ne na daidai wani ya ba wani katinsa, amma ana tabbatar ma ba wanda zai amfani da katin wani ya zaɓe wannan zaɓen mai zuwa.
Ko da da ake ɗauka.
Ma sun Ba yadda zai yi, in ma ka karɓi katin wani ka ɓata lokacin ka ne, in ba kai ke da wannan katin ba, ba yadda za a yi kai zaɓe.
Farfesa Riskuwa Arabi Shehu ya kuma yi kira ga ƙungiyoyi da limamai da su ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman matasa, don ganin sun fito sun yi rajistar katin zaɓe. A nan kuma Hausawa da ke waƙa da Larabci za su wakilci Ƙasar nan a taron baje kolin nuna fasahar sarrafa harshen Larabci na duniya da waƙe-waƙe na Larabci wanda za a gudanar a garin Sharika da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a wannan shekarar. Mataimakin shugaban ƙungiyar yada harshen Larabci ta duniya, Farfesa Muhammad Rabiu Awal Sa'ad, wanda ya kasance shugaban sashen koyar da Larabci na Jami'ar Bayero da ke Kano, ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi wajen buɗe taron ƙungiyoyin matasa da cibiyoyi masu waƙoƙin Larabci da suka zo daga jihohin ƙasar nan. Ya ce an zaɓi wakilai 10 daga jihohi waɗanda suka haɗa da Kano da aka ɗauki mutum bakwai, sai kuma wakilai daga Borno, Kwara da Sokoto da kuma Jigawa. Farfesa Sa'ad ya ce taron shine irinsa na farko da aka taɓa shiryawa a ƙasar nan, kuma ƙasashen Afirka bakwai ne za su fafata a wannan taron wanda zai gudana a garin Kano a cikin wannan makon. A nan kuma, ƙungiyar tallafawa mata matasa haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Katsina ta gudanar da taron bita tare da bada horo ga ɗaliban makarantar sakandare guda 100 a jihar. An dai gudanar da taron ne a cibiyar albarkatun ilimi ta jihar domin tunawa da ranar yara 'yan Afirka ta duniya, wato International Day of African Child, kuma malamai maza da mata ne daga makarantu daban-daban suka gabatar da kasidu a wajen taron bitar. Da yake gabatar da jawabinsa a wurin bikin, shugaban ƙungiyar na jihar, Alhaji Mustapha Shehu, ya ce sun shirya wannan taro tare da bada horon ga ɗaliban domin murna da wannan rana, kuma jihar Katsina ita kaɗai aka gudanar da wannan taro a duk faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa sun koyar da ɗaliban abubuwa daban-daban kamar su amfani da fasahar zamani da dai sauransu, wanda aka gudanar a cikin kwanaki 2, tare da koyar da su sana'o'in hannu yadda za su dogara da kansu. Mustapha Shehu ya kara da cewa nan gaba kaɗan ƙungiyar tana tafi da wasu shirye-shirye da yawa wanda za ta tallafa ma harkar ilimi, musamman na ba da tallafin karatu ga ɗalibai. Kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng, ko ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. Barkanmu da dawowa, ni ce Hafsat Ilyasu Dambo da ke karanto labaran na wannan lokaci. Za ma ku iya kallon labaran mu a yanzu haka kai tsaye ta shafinmu na Facebook. Hukumar gudanarwar gidan rediyon Premier ta shirya taron horarwa ga ma'aikatan gidan rediyon domin inganta ayyukan ma'aikatan tare da basu ƙarfin gwiwar gudanar da ayyukansu. Taron horarwar, wanda aka shirya shi a rana ɗaya, yana gudana ne a ɗakin taron gidan rediyon, kuma dukkan ma'aikatan gidan rediyon ne za su amfana da horon wanda Dr. Bala Muhammad na tsangayar sadarwa a Jami'ar Bayero ke ba da horon. Za ku ji ƙarin bayani a labaranmu na gaba. Gwamnatin jihar Borno ta amince da ɗaukar likitoci 40 'yan asalin jihar da suka yi karatun zama likita don fara aiki a yankunan karkara na jihar ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamna Babagana Umara Zulum ne ya bayyana haka a yayin da ya karɓi bakuncin sabbin likitocin da suka kammala karatunsu a jami'o'i daban-daban na ƙasar nan. A jawabinsa, babban sakataren ma'aikatar lafiya na jihar Borno, Dr. Muhammad Nguluze, ya tabbatarwa da gwamnati cewa a shirye likitocin suke su yi wa jihar su ta asali aiki a ko'ina a faɗin jihar don tallafawa al'ummar su. Ya kuma ƙara da cewa wasu daga cikin likitocin na daga cikin waɗanda gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin karatunsu a Sudan da Masar. 'Yan majalisar dokokin jihar Kogi sun tsige shugaban majalisar Prince Matthew Kolawole sa'o'i bayan tsige mataimakin shugaban majalisar Ahmad Muhammad da wasu shugabannin majalisar uku. 'Yan majalisar 19 ne suka sanya hannu kan takardar sanarwar tsige Prince Kolawole bisa zargin karkatar da kuɗaɗe, sakaci da aiki. Sun bayyana cewa tun shekarar 2019 shugaban majalisar ke kin biyan su haƙoƙinsu, baya ga karkatar da kuɗaɗe da karɓar bashi na miliyoyin naira da sunan majalisar da sauran nau'ikan almundahana. Haka kuma sun gano yana naɗar muryoyinsu a sirrance ya kai wa gwamnan jihar Yahaya Bello domin neman faɗa.
Sun bayyana cewa tsige shugaban majalisar ta fara aiki ne daga ranar Litinin 13 ga watan Yunin da muke ciki. Shi kuma mataimakin nasa, mutum 17 ne suka sanya hannu kan takardar tsige shi. Amma a martaninsa, Prince Kolawole ya bayyana abin da 'yan majalisar suka yi a matsayin soki burutsu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta ce 'yan Najeriya sun yi sanyi da kwarmata bayanai kan masu satar kuɗin gwamnati duk da babban tukwicin da ke tattare da yin hakan. Shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya shaida hakan a lokacin wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a birnin Kwara, wato Ilorin. Shugaban ya ce akwai buƙatar sake jan hankalin mutane da an karar da su muhimmancin yin hakan a ƙoƙarin kwato kuɗaɗen sata da sake gina tattalin arzikin ƙasa. Sai dai hukumar bata yi ƙarin haske ko shaida dalilan da suka sa 'yan Najeriya suka sare da ba da bayanan ba. To a ɓangaren wasanni, daga yanzu zuwa kowane lokaci ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin neman mafita bayan da ƙungiyar ta Manchester ta gaza samun tikitin buga gasar Champions League. Ga dai ci gaban labarin da ma wasu labaran wasanni tare da Amal Wakili Sahanono.
Dan wasan na Manchester United Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar ta Manchester United ne saboda ta gaza samun tikitin buga gasar zakar nahiyar Turai ta shekara mai zuwa. Wannan na zuwa ne bayan da sabon kocin ƙungiyar ke ta bashi baki akan ya zo na ƙungiyar cewa za a bashi kaftin ɗin ƙungiyar. Sai dai halin yanzu Cristiano Ronaldo bai bayyana ƙungiyar da zai iya komawa ba, sai dai ana alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin amincewa da tayin sayan ɗan wasan Napoli ɗan asalin ƙasar Najeriya Victor Osimhen na euro miliyan 100 bayan da kulob ɗin na Italiya ya ki amincewa da tayin farko na euro miliyan 60 a ranar Litinin da ta gabata. Cinikin ɗan wasan mafi tsada da Gunners za ta yi a baya shine lokacin da ta fashi Nicolas Pepe daga Lille na ƙasar Faransa a shekarar 2019 kan fan miliyan 72. A cewar jaridar Italiya ta La Gazzetta, Arsenal na son sayan dan wasan na Najeriya mai shekaru 23 a matsayin wanda zai mai gurbin tsohon kyaftin ɗin ƙungiyar Alexander Lacazette, wanda ya koma Lyon kyauta a bana. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Andalus ta matsa kaimi domin ganin cewa ta ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Robert Lewandowski. A cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Robert Lewandowski zai taimaka mata matuƙa domin ganin cewa ta samu nasara a kaka mai zuwa. Sai dai kuma ɗan wasa Robert Lewandowski har yanzu bai nuna alamun cewa zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, duk da yadda aka kasa cimma matsaya tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke ƙasar Jamus. A wani labarin kuma, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na rige-rigen ganin cewa ta riga Barcelona ɗauko ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Romelu Lukaku. Sai dai coach ɗin ƙungiyar wato Thomas Tuchel ya bayyana cewa da yiwuwar ya ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wanda zai bar ƙungiyar a halin yanzu Robert Lewandowski. Cewar sa shi kaɗai ne zai iya mai gurbin ɗan wasa Robert shi kaɗai ne zai iya mai gurbin ɗan wasa Romelu Lukaku da ake alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ta kasance tsohuwar ƙungiyarsa wadda ya samu nasara a kakar da ta gabata. Sai a ƙarshe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton na gab da ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke buga mata lambar baya ɗan asalin ƙasar Amurka Chris Richard. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton na ganin cewa wannan ɗan wasa tabbas in ya zo wannan ƙungiya tasu zai ba da gudunmawa matuƙa wajen ganin cewa ta samu nasara a kakar da za ta fafata.
Daga ƙetare, gwamnatin Ghana za ta ƙara lalurar ƙwaƙwalwa a cikin jerin rashin lafiya da suke amfana da inshorar lafiya ta ƙasa. Sabon shugaban hukumar tsarin inshorar lafiya ta ƙasar Dr. Okoe Boye ne ya faɗi hakan yayin da wakilan kamfanin magunguna na Johnson Johnson suka kai masa ziyarar taya murna a ofishin hukumar da ke birnin Accra na ƙasar Ghana. Dr. Boye ya ce hukumar ta buƙaci bayanai daga hukumar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa kuma ta fara gudanar da bincike don tabbatar da yiwuwar ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa a cikin jerin cutukan da suke ƙarƙashin inshorar. A halin yanzu kimanin kashi 95 cikin 100 na cutukan da ake yawan fama da su a Ghana na cin gajiyar inshorar. Masana lafiyar ƙwaƙwalwa a Ghana sun yi maraba da wannan hoɓɓasa da gwamnati ta yi domin sun jima suna kira ga hukumar da ta ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa cikin tsarin inshorar. Kafofin sadarwa a Afghanistan sun ce hare-hare masu kamari sun mamaye wani yanki na Kabul a Afghanistan.
An dai waye gari da jin karar bama-bamai da ma harbe-harbe a wani wajen bauta da ke a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan. Wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin cikin gida a gwamnatin Taliban, Abdulnafi Takur, ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai yi wani ƙarin haske dangane da waɗanda suka mutu ko kuma suka jikkata ba kawo yanzu. Wasu hotunan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nuno hayaki ya turnike wajen bautan da ake kira Gurudwara wanda ke a yankin birnin na Kabul da ma rugugin bindigogi. Babu dai wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai hari a yankin, sai dai kuma wani reshen ƙungiyar IS da ke a Afghanistan ɗin ya sha kai hare-hare a masallatai inda ake da wasu da ake yi wa kallon 'yan tsiraru ne. To da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanin su. Kun ji cewa hukumar alhazai ta jihar Kano ta ce daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta fara jigilar alhazan jihar zuwa ƙasa mai tsarki. Haka kuma kun ji gwamnatin jihar Borno ta amince da ɗaukar waɗanda suka kammala karatun likitoci 'yan asalin jihar 40 don fara aiki a yankunan karkara. Daga ƙetare kuma kun ji gwamnatin Ghana za ta ƙara lalurar ƙwaƙwalwa cikin jerin rashin lafiya da suke amfana da inshorar lafiya. To a madadin wanda suka taimaka wurin haɗa labaran da kuma Fatima Abdulkadir Kudara da ta sada da ku, ne Hafsat Ilyas Dambo nake cewa mu kasance lafiya.